الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Akwai yan uwa da suka rubuto tambayoyi da dama, kuma ba za mu iya amsa su gaba ɗaya ba, to amma kuma ba za mu ƙyale su gaba ɗaya ba. Ala qa'idatu ma la yutraku kullu ma la yutraku kulluhu la yutraku julluhu. Mai tambayar farko abin da take cewa mijinta ne yayi tafiya har tsawon watanni 8, sai bayan wata 5 da yin tafiyarsa sai labari ya zo mata cewa ya mutu tun wata 5 da suka wuce baya. Wato ba ta samu labari ba sai bayan wata 5 da rasuwarsa, sannan ta samu labarin mutuwarsa. To za ta yi ta kaba? Tambaya ta farko kenan. In kuma za ta yi ta kaba, ya tsarin ta kaba ɗin yake? To dangane da matar da mijinta ya tafi wani waje, Allah ya karɓi rayuwarsa a can, ba ta da labari mutuwarsa har sai bayan adadin kwanakin ta kaba ya wuce. Shin za ta yi ta kaba ko ba za ta yi ba? Malamai sun yi maganganu guda biyu. Akwai malaman da suke ganin wadda ta yi wannan tambaya babu ta kaba a kanta, domin lokacin ta kabar ya riga ya wuce, domin adadin kwanakin ta kaba su ne wata 4 da kwana 10. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa ashra. Kaga wata 4 da kwana 10, yanzu ko ita har wata 5. Don haka wannan kwanakin na takaba sun riga sun wuce, babu takaba a kanta. Wannan magana farko kenan. Magana ta biyu ita ce maganar malaman da ke cewa daga lokacin da labari ya zo mata, daga lokacin za ta shiga takaba har sai wata 4 da kwana 10. Domin takaba wani abu ne wanda yake ibada mai zaman kansa, tunda ibada ce ita ko ba ta riga ta yi ta ba, domin inna mal a'malu binniyat, ba ta riga ta niyyaci yin takaba ba duk da kwanakin sun riga sun wuce baya. Don haka abin da wato ainihin suka ce, daga ranar da labari ya zo mata shikenan, daga lokacin nan za ta yi takaba, za ta shiga cikin takaba. Wannan zance ko yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. To idan za a yi takaba, ya ne takaba? Takaba dai shine zaman da mace za ta yi wata 4 da kwana 10. Cikin wannan wata 4 da kwana 10 za ta nisanci kayan ado, sai dai ta sa kaya ko da cikin gida ne wanda ba yabo ba fallasa, wanda za ta suturce jikinta, amma ba za ta yi ado ba. Na biyu, za ta nisanci turare. Na uku, za ta nisanci ƙunshi, ba za ta yi lalle ba, kowane irin ƙunshi ba za ta yi ba har sai waɗannan kwanaki sun wuce. Na huɗu, ba za ta sa kwalli ba, da dukkan abin da yake dangantaka da kwalli kamar hoda ko jambaki ko waninsa, dukkan wani nau'in kayan ado ba za ta yi amfani da su ba har tsawon wata 4 da kwana 10. Haka kuma yadda ba za ta sa turare ba, ba za ta yi amfani da man shafawa mai kanshi ba. Amma man shafawa mara kanshi kamar basilin ko makamancinsa wanda baya da kanshi, saboda ana cikin lokacin sanyi, ta iya amfani da shi. Kun gane ko? Haka ba za ta yi amfani da sabulun wanka mai kanshi ba. Shi wanka ya halatta ta yi, in kullum za ta yi wanka ya halatta, in ma ya dace da lokacin zafi har ta buƙaci yin wanka sau 3 ko sau 4 a yini, duk ya halatta. Kuskure ne da ake cewa mai ta kaba sai ta yi sati za ta rinka wanka sau ɗaya a sati. Wannan kuskure ne. Allah bai ce haka ba, manzo Allah ma bai ce haka ba, ai sai su riƙa tsami kuma. Sannan kuma akwai abubuwa da dama da mutane ke yi tsammanin su ta kaba sai an sa ki. Akwai taron shiga ta kaba da ake a zuwa samu wata tsohuwa wadda ko alwala ba ta iya ba, ita za ta saki ta kaba. A'a, za ki shiga ta kaba ne daga lokacin da kika ji labarin mutuwar miji. In lokacin nan akwai hoda a fuskar ki ko jan baki, sai ki je ki wanke. In lokacin nan kin yi ado, sai ki je ki cire kayan ado din, ki sa kaya waɗanda ba na ado ba. Shikenan kin shiga cikin takaba. Za ki ci gaba da nisantar ababen da muka ambata a baya har zuwa wata 4 da kwana 10. Sannan kuma wannan takaba mace za ta yi ne a gidan mijinta. Sai fa in gidan ba nasa ba ne, na haya ne, kuma wa'adin da aka biya haya ya riga ya yanke, ko ba su yi mata alfarmar zama ba, to nan ne za ta tafi ta koma gidansu. Amma matuƙar mijinta na da gida, a gidan mijinta za ta ta kaba, ba a gidan iyayenta ba. An fahimta da kyau?
To waɗannan kaɗan kenan daga cikin al'amuran da suka shafi takaba. Ba za mu iya kawo su gaba ɗaya ba, amma dai mafiya muhimmancin su mun faɗa. Haka in kin zo fita daga takaba ba sai an fitar da ke ba, da zaran wata 4 da kwana 10 ta yi, kin riga kin fita daga takaba. Idan ka ce wata 4 da kwana 10, kamar a ce yau ne kwana na 10, yau da safe za ta fita ko sai da yamma? Ba ku ce komai ba. Sai da yamma, dan yinin bai kare ba. An gane ku? Yini kuma zai kare ne da zaran rana ta faɗi, magariba ta yi. To daga lokacin nan ta riga ta fita daga takaba kenan. Saboda haka wannan shine hukuncin ki. Wato zance mafi inganci ki faru ta kaba daga lokacin da kika ji labari har ki yi watannin da muka ambata. Muna fatan Allah ya ji kanshi da gafara, Allah ya masa rahama. Mai tambaya ta gaba kuma yake cewa a mace ce take tambayar cewa wani lokaci wani ruwa ke fita gaban mace wanda shi ba jinin al'ada ba, ba jinin biki ba, ba jinin istihada ba, fari, wani lokacin kuma ya zanto ba fari ba. To akwai da abin da ake kira al-kudra da kuma as-sufra, wanda annabi ya magana su cikin hadisi. Nau'in ruwa mai ruwan kasa-kasa ko mai ruwan ɗorowa wani lokaci yakan fita ta gaban mutum. To wannan yana da hukunci biyu. Idan ya fito a kwanakin da kika saba yin al'ada, to hukuncinsa daidai yake da hukuncin jinin al'ada. Ba za ki sallah ba, ba za ki azumi ba, miji ba zai kusance ki ba. Idan ya fito a waɗansu kwanaki na daban waɗanda ba na al'ada ba, to baya da hukuncin jinin al'ada. Don haka baya hana sallah, baya hana azumi, baya hana miji ya zake wa mace. Wani lokacin kuma ruwan zai zama fari, shi ba mani ba, shi ba maziyi ba, da ta gan shi ta bambance shi da sauran abin da ke fita daga jikin mace. To wannan shi ma hukuncin sa wato ba a ɗaukar shi a matsayin jinin al'ada, baya hana mace dukkan ibadojinta. To amma sai malamai suka yi saɓani, tun da shi ba bawali ba ne, kuma shi ba maziyi ba ne ba, ba kaza ba ne ba, to menene hukuncin sa? Shin zai ɗauki hukuncin bawali ne ya zama najasa ta yadda in ya taɓa wuri sai an wanke, ko ba zai ɗauki wannan hukuncin ba? Duk abin da ya fito ba cikin kwanakin al'ada ba, wanda yake da launin fari ko da wani launi daban, ruwan ɗorowa ko ruwan ƙasa-ƙasa ya fito miki, wannan hukuncinsa kawai ki wanke inda ya fito, amma ba najasa ba ne ba, ko ba zai hana ki dukkan ibadojin ki ba. Wannan shine mafi rinjayen malamai, domin najasuwar abu a shari'a ba ka iya cewa abu najasa ne sai in nassin hadisi ya nuna ko nassin Qur'ani. Duk abin da ba Qur'ani ko hadisi ya nuna najasuwarsa ba, to ba ka da daman ka najasa mutane. Sai ya kasance hukuncin su shine albara'atul asliya. Za ka gina shi akan asalin hukunci shine tsarki, ba a da a wannan najasuwa sai da dalili wanda yake kafi kitaban wa sunnatan. Wannan kuma ta ce wannan ne abin da ake kira da kuffi. Abin da ake kira da suna al-khuf, wato abin da ake sawa a kafa. Ana yin sa da fata, ana yin sa da abin da aka saka da auduga ko da roba ko ma da menene dai sunan sa kuffi. Abin da yake ansa sunan kuffi a harshen Larabci shine duk abin da zaka sa a kafarka wanda zai rufe maka idon sawu zuwa abin da ya sama, ko ya kai rabin kori ko bai kai rabin kori ba, ko ya wuce rabin kori ya kai gwiwa, matuƙar dai ya wuce idon sawu ya zama mai, ya zama kufi. Kun gane ko? Ko takalmi ne kasa ya rufe idon sawu sai da idon sawun ka baya waje, matsayin ka ɗaya da kufi. Don haka ya halatta ka yi shafa a kansa. To hukuncin yin shafa a kan kufi wato sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya shar'anta mana ma iya yi. Sharadi shine lokacin da zaka sa takalmin ko huffin ya zanto kana da alwala ka saki. Idan ya zanto kana da alwala ka saki, to nan gaba idan alwalanka ta warware, to idan ka zo jaddada alwala za ka yi duk abin da ake na alwala, sai dai wanke kafa ne ba sai kai ba, ba sai ka cire kuffi ka wanke kafar ba, sai ka yi shafa a kan kuffin. Sawa'un kuffin nan na roba ne, sawa'un na auduga ne, sawa'un kowane iri ne, ko da ya tsage ko da ya farke wani wuri na ga ƙofa kana gani, amma dai ya rufe idon sawu ko kuma ya rufe mafi rinjayen kafa, to duk za ka yi shafa a kansa bisa ga zance mafi inganci. Ko safa ce, Kasa hadisi bakwai ne akan shafa. Hadisin annabi ɗaya guda bakwai akan hukuncin yin safa a shafa akan safa. Yanzu ba lokacin sun yi ba ne, ka sa takalmi da safe ka yi alwala daga gida, ka yi alwalar ka tsaf, sai ka sa safa, ka sa takalmi kafa ciki, ka tafi ofis ko kasuwa. Lokacin azhar yayi, an zo yin alwala, da ka cire takalmin ka sai kai safa akan safa, ba sai ka cire safar ka kawo ki kafar ba. Duk wanda ya ce ma ba ka da dalili, ka ce shi ya kawo dalilin da ya hana ka. Amma ka kana da hadisai guda bakwai. Wani babban malami a ƙasar Syria ya haɗa su cikin wani ɗan ƙaramin littafin sa Al-Mashu alal Jawrabayn. Al-Mashu alal Jawrabayn shine wato Jamaluddin Al-Qasimi. Kun gane ko? To dan saboda haka wannan shine hukuncin shafa. To idan mutum mazaunin gida ne, an ba shi dama ne tun daga lokacin da ya alwala da safe, duk sallar da zai a wannan yinin har zuwa dare, in zai sake alwala zai shafa akan kofi ne. Amma in yi wuce kwana da yini, wato in wuce yini da dare, wasa gari ba ka da dama ka ce ai kuma tun alwala jiya dai har yanzu. A'a, yanzu wasa gari sai ka cire kuma ka sake sabo alwala, sannan ka mayar da shi, sannan ka ci gaba da amfana da haka har wannan yinin da dare mai zuwa. In ko matafiyi ne, tsawon kwana 3 aka bai, sai ya yi kwana 3 yana shafa akan hufi. Idan ya zo na huɗu alwala ta kama shi, to sai ya cire kuma ya sake wanke kafa, ya sake mai da hufi, daga nan har sai kwana 3. Kun gane da kyau? Wannan shine rahusa da shari'ar musulunci ta bayar. Kuma hadisai da dama suna nan cikin Bulugul Maram, Ibn Hajar al-Asqalani ya tara su wanda za su taimaka mutum ƙwarai da gaske game da wannan matsala. Ai ina ga sai mu bari haka ko? Siffar shafa din, waɗansu malamai suka ce za ka shafi ƙasa da sama gaba ɗaya. Waɗansu malamai suka ce saman kaɗai za ka shafa banda ƙasa. Waɗansu malamai kuma suka ce ƙasan kaɗai banda sama. Yanzu maganganu nawa kenan? Sannan suka yi magana akan kaifiyar shafa ɗin, ta ina za ka faro. Waɗansu suka ce za ka faro ne daga kan kafarka, wato muƙaddar nan ne makurar ɗan yatsunka, sai ka faro daga nan gurin, hannunka na dama na sama, hannun hagu na ƙasa, sai ka shafo daidai lokacin da hannun dama zai zo mahaɗar kafa nan gurin, na dama na hagu kuma ya zo ƙarshen duk duniya, sun haɗa nan gurin kenan. To suka ce kaifiyar kenan. Waɗansu kuma suka ce a'a, daga nan sama za ka fara, hannun hagu na sama kafarka, hannun dama na ƙasan dunduniyarka, sai ka tafi da su har zuwa ƙarshe inda ɗan yatsunka. Kun gane ku? Duk waɗannan maganganu ne ijtihadat ne na malamai. Abin da ya tabbata annabi ya ce shafa, duk abin da ya karɓi sunan shafa idan kai ya halatta. Ko menene? Kaddara da yan yatsa uku ka taɓa ruwa ka shafa haka ka gama. Wanda duk ya ce ba haka ba sai ba ni dalili. Wannan shine abin da al-Imam San'ani ya faɗa a cikin littafin Subulus Salam sharhin Bulughul Maram. Yace mutlaqul masahi shine abin da annabi ya umarni da shi. Duk abin da yasduqu alaihi annahu mas'ul, idan kai ka biya. Duk da haka ko ba za ka shafi kasa ba, saboda hadisin annabi, hadisin Ali bin Abi Talib da yake cewa da addini da ra'ayi ake yin sa, da shafar kasan hufi shi yafi sama da shafar saman sa. Yace amma annabi ya shafi saman sa ne, kaga kafa ma idan ka shafi kasa ka saba sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan hadisi yana nan cikin Bulugul Maram, ba sai ka je nesa ba. Ina jin haka ya isa ko? Idan ba a manta ba jiya a inda muka tsaya, wato ainihin ƙarshen aya ta 55 a cikin wannan sura mai albarka, suratu Maryam. Wato wazkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakah wa kana 'inda rabbih mardiya. Inda aka ambaci annabi Isma'il cewa mutum ne mai cika alkawali, kuma annabi ne shi, kuma manzo ne shi, wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakah, kuma ya kasance yana umartan iyalansa da yin sallah da zakka, kuma wa kana inda rabbih mardiya, shi ya kasance abin yarda ne a wurin Ubangiji. To a nan gurin da aka kawo annabi Yaqub a can baya da babansa Ishaq, ka san Ishaq shine dan uwan Isma'il, kamar wa da kane, an gane ko? Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, sai aka ce wa kullan ja'alna nabiyya. Amma da aka zo kan annabi Isma'il sai aka ce innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Wannan ya nuna annabi Isma'il rasul ne kuma nabi ne.
Amma annabi Yaqub fa dan uwansa, abin da Annabi Ishaq fa dan uwansa nabi ne kadai ba rasul ba. Wato kenan da wannan malamai ke kafa hujja cewa a ce Isma'il ya tsara su falalatun da shi kana rasulan nabiyya, su ko can gurin da Ishaq da Yaqub ko ne an ce wa kullan ja'alna nabiyya kadai ba a ce rasul ba. To sai ayan da za mu tashi yau ta 56, wa zikru fi kitab Idris.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين ومن ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
Wa zkur fil kitab Idris, ka ambaci kissar annabi Idris a cikin littafin Alqur'ani mai girma dan mutane su wa'azantu da abin da ke cikin ta. Innahu kana siddiqan nabiyya, lalle shi annabi Idris alaihi salam ya kasance mai yawan gaskiya dangane da abin da Allah ke saukar masa na wahayi, sannan kuma ya kasance nabiyan wato annabi. Wa rafa'nahu makanan aliyya, kuma mun ɗaukaka shi matsayi wanda yake maɗaukaki. Menene matsayi maɗaukaki da Ubangiji ta'ala ya bashi? Shine malamai suke cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a daren da aka yi Isra'i da shi ya tafi da annabi Idris wato a sama ta huɗu. Yana daga cikin wanda yawa annabi marhaban da dare, ya ce marhaban bil akhi salih. An gane ko ya ce madalla da dan uwa wanda yake wato bil akhi salih, da dan uwa na gari. Haka yawa annabi sallallahu alaihi wasallam maraba. Akwai kissoshi da ake ruwaitowa cewa wata rana annabi Idris alaihi salam yana zaune yana aiwatar da ibada, sai yake tuna cewa yanzu yadda nake yawan ibada ɗin nan kuma ai da zaran an ce na mutu komai ya yanke. Yana haka sai Ubangiji ta'ala ya saukar masa da wahayi ya labarta masa cewa duk ibadar da ya a kowane yini ladan da za a bashi ladan adadin mutanen duniya na wannan zamanin. To duk da haka sai ga ina ma kuma dai ba zan mutu ba, a ɗauki lokaci ana yi. To wai sai wani mala'ika ya zo wajensa ziyara, da ya zo ziyara wajensa sai yake labarta masa cewa ga gatan da Allah ya yi mun, to amma abin da nake jin tsoro shine mutuwa. Yanzu ina son lalle ya zanto cewa ka roƙan mun alfarma wajen malakul mauti ya dan sassauta mu kar ya karɓi raina. To wai sai wannan mala'ika ya ɗauke shi a fuka-fukinsa ya tafi da shi fur sama, sai sama ta huɗu. Da aka je sama ta huɗu, to yana nan shi kuma a ce malakul mautu a lokacin nan an turo shi zo karɓan ran annabi Idris. Sai suka ci karo da shi a sama ta huɗu. Sai ce ina zuwa? Sai ke cewa zan tafi a kasan. Yake cewa to kafin ka tafi ina roƙon maka alfarma ne annabi Idris a dan masa rangwame a rage masa adadin kwanaki. Yace ya kake tambaya ta mutumin da yanzu bai fi kiftawar ido ba ya mutu? Ai umarnin da aka bani nan da kiftawar ido kuma aka ce zan gamu da shi a sama ta huɗu, sai nake mamakin ya zan gan shi a sama ta huɗu bayan yana kasa. Yace eh ai ka gan shi na akan fuffuke na. To wai wannan kisan haka. To duk waɗannan Isra'iliyat ne ba su da wani dalili cikin Qur'ani. Ubangiji ya ce wa rafa'nahu makanan aliyya. Akwai kissoshi da dama wanda suke da matsayi irin wannan, dukkan su abin da bai tabbata ba cikin Qur'ani ko hadisi ingantacce ana ɗaukan shi kissa ce kawai daga Isra'iliya. Yahudawa suka kissa amma ba su da asali a cikin shari'a. Tabbas Allah ya ba shi babban matsayi, babban matsayi kuwa tun da ya sa shi cikin annabawa ai lalle yana cikin babban matsayi.
Tabbas gashi kuma cikin annabawa ma an zaɓe su cikin wanda annabi ya gamu da shi a daren Isra'i. Akwai wanda suke cewa har yanzu bai mutu ba, yadda aka ɗauke annabi Isa da ransa shi ma aka ɗauke shi da ransa, kamar yadda muka faɗa a wancan kisa, amma wannan bai tabbata ba dan ba daga Allah ba ne ko manzon sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa'nahu makanan aliyya, mun ɗaukaka shi matsayi wanda yake maɗaukaki. Ubangiji ce ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, ulaika waɗancan da kuke ji da gani su ne waɗanda allazina an'ama Allahu alaihim, waɗanda Allah ya yi musu ni'ima, minan nabiyyin cikin annabawa. Shin me yake nufi da cewa ulaika? Ana nufin jerin annabawan da aka ambata a cikin wannan surar tun daga kan annabi Zakariya zuwa ga ɗansa Yahaya zuwa ga annabi Isa zuwa ga Annabi Ibrahim zuwa nan, ko kuma yana nufin dukkan jinsin annabawa? Shine al-Imam Ibn Kathir ya ce yana nufin dukkan jinsin annabawa, waɗanda ke nan da waɗanda ba sa nan. Kamar yadda ya ce ne wato ulaika allazina hada Allahu fa bi hudahu muqtadi a can cikin suratul an'am bayan ya jero waɗansu daga cikin annabawa. Ulaika allazina an'ama Allahu alaihim, irin waɗancan su ne taron annabawa waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su, waɗanda aka ambata muku su da waɗanda ba a ambace su ba, minan nabiyina cikin annabawa, min zurriyyati Adam, daga cikin su akwai wanda suke cikin zurriyar annabi Adam, wa mimman hamalna ma'a Nuhin, akwai kuma waɗanda muka ɗauke su tare da annabi Nuhu a cikin jirgin ruwa. Abin nufi muka ɗauki iyayensu tun kafin ma a kai ga haihuwarsu a cikin jirgin ruwa tare da annabi Nuhu. An gane ko? Wa min zurriyyati Isra'il, wa min zurriyyati Ibrahim wa Isra'il, ha kuma daga cikin zurriyar Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma zurriyar Isra'il shine annabi Yaqubu alaihi salam. Wa mimman hadaina wajtabaina, daga cikin waɗanda kuma muka shiryar da su muka zaɓe su da annabci. To shine suka ce wani annabi ne wanda ke cikin zurriyar annabi Adam a nan gurin? Ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min zurriyyati Adam. Ai kowa cikin zurriyar annabi Adam ne, ko akwai wanda ba dan Adam ba? Sai suka ce to abin da ake nufi dan wanda yake makusanci ba na nesa ba, an yi da dukkan su ƴaƴansu ne amma akwai makusanci. To shine suka ce abin da ake nufi da wannan shine annabi Idris. An'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min zurriyyati Adam, annabi Idris. Wa mimman hamalna ma'a Nuhin shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa min zurriyyati Ibrahim wa Isra'il, daga cikin zurriyar Annabi Ibrahim shine suka ce annabi Isma'il da annabi Yaqub da kuma Annabi Ishaq da Annabi Yusuf alaihi salam. Wa min zurriyyati Isra'il, Isra'il shine annabi Yaqub, tun da kan Annabi Yusuf da Annabi Musa da annabi Harun da annabi Isa alaihi salam, dukkan waɗannan suna cikin zurriyar Isra'il shine annabi Yaqub. An gane ko? To waɗannan da muka ambata su ne wa mimman hadina wacce baina, da kuma waɗansu waɗanda ba sa dangantuwa zuwa ga wannan zurriyar, kamar Annabi Shu'aibu na Madayana, kamar Annabi Salihu da aka turawa wato ainihin Samudawa, kamar annabi Hud na Adawa. Su ma dai mun shiryar da su mun zaɓe su da annabta, duk da cewa ba a kawo mana cewa suna dangantuwa zuwa ga ɗaya cikin waɗannan gidaje da muka ambata. Kun gane ko? Yaya siffar su take? Idza tutla alaihim ayatul rahmani, yayin da duk aka karanta musu ayoyin Ubangiji, kharru sujjadan, sai su faɗi suna masu yin sujuda, wa bukiyan, kuma suna masu yin kuka. Shine ba ce sujjadan ɗin nan jam'u sajid, wato jam'i ne na sajid, kamar yadda buki jam'i ne na bakin, wato mai yin kuka. Halin kasancewa su suna sujada, halin kasancewa su suna kuka. Ma'ana yayin da duk aka karanta musu ayoyin Alqur'ani sai su tasirantu da abin da aka faɗa na rahamar Ubangiji ko azabarsa, sai wannan ya jagorance su zuwa ga kaskantar da kai ga Ubangiji da kuma yin kuka idan sun tuna wato ainihin ga abin da ke jiran su na tsayawa gobe kiyama a gaban Allah. Su sai Allah ce
وخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة وأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Fa khalafa min ba'dihim khalfun, bayan su sun wuce sai aka samu waɗansu mamaya waɗanda suka biyo bayan su. Khalfun ana nufin mamaya. Khalafa min ba'dihim khalfun, bayan shuɗewar annabawan can sai aka samu mamaya da suka biyo bayan su. Su waɗannan mamayan da suka biyo baya a ba'u salata, sun tozartar da sallah, ba su bi tafarkin iyayensu da kakanninsu ba. Wata ba'u shahawat, kuma sun bi soye-soyen zukatansu, ba su zanto masu tsoron Allah da kiyaye dokokinsa ba. Da Allah ce fa sawfa yalqawna gayya, da sannu za su gamu da hasara, babban hasara a gobe kiyama kenan. To shine ake cewa su ne ƙungiyoyin Yahudawa da Nasarawa waɗanda suke ƙoƙarin dangantuwa zuwa ga annabawan da suka wuce baya, amma ba su yi aiki irin na waɗancan annabawan ba. Yahudu suna da awar bin Annabi Musa, amma ba su bi tafarkinsa ba. Nasara ƴan mutan suna da awar bin Annabi Isa alaihi salam, amma ko ba su bi tafarkinsa ba. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, yan baya da suka zo adaa'u salata, sai suka tozalta sallah. To shine malamai suka ce menene tozalta sallah? Waɗansu ce shine daina yin ta gaba ɗaya, waɗansu ce a'a yin ta ba akan lokaci ba, mutum yana ji ya gani har lokaci ya fita sannan ya tashi ya rama. Ko wanda zai ce ayyuka sun hana shi yin sallah, azhar, la'asar, magariba, isha'i, duk sai ya hada su da isha'i ya buge su gaba ɗaya ya kwanta bacci, ba abin da ya masa saboda da rana al'amuran sun masa yawa, ayyukan ofis sun rikita shi, harkar kasuwanci, noma, dako, kwadago, telanci, dukanci, jima, duk abin da ka faɗa wanda zai hana ka sallah dai kana cikin wanda suka tozalta sallah. Ata'u salata, suka tozalta sallah, wattaba'u shahawat, kuma suka bi soyayyen zukatan. To shine abin da ya tabbata cikin hadisi yadda zina ta yaɗu cikin Yahudawa, dan saboda bin soyayyen zukata har akan titi kowa na kallon kowa, za ga suna yin zina akan titi. Wanda ta kawa a cikin su shine wanda idan ya ga mutum da matar akan titi zai ce haba bawan Allah, ga dan lungu ku shiga can mana ku buya. To wannan mai takawa ke, kaga sauran ba magana ke. To shine wata ba'u shahawat. An gane ko? Waɗansu suna fassara wannan aya da cewa wanda za su biyo baya su tozanta sallah ɗin nan suna cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma kun ga jerin ayoyi na nuna suna cikin Yahudu da Nasara ne, domin ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, min ba'dihim, bayan waɗancan annabawan kenan. Kaga ba bayan zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda yake ne cikin suratul Araf, fa khalafa min ba'dihim khalfun warithul kitaba ya'khuduna arda hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana wa in yatihim 'aradun mithluhu ya'khudhu alam yu'khadh alaihim mithaqul kitab an la yaqulu 'ala Allahi illa al-haqq wa darasu ma fihi wad-daru al-akhiratu khairun lil ladzina yattaqun afala ta'qilun. Kaga duk suna magana ne akan Yahudu ko Nasara. Allah ya fa sawfa yalqawna gayya, da sannan za su gamu da hasara. Illa man taba, sai ba waɗanda suka tuba, wa amana, wanda duk ya tuba yayi imani, wa amila salihan, kuma ya aiki na gari, fa ulaika yadkhuluna aljanna, to irin waɗannan za su samu shiga aljanna, wa la yuzlamuna shay'an, ba za a cuce su ba, za a zalunce su ko da gurgudan ƙwayar zarra ba. Allah ba zai toye musu lada ba. Sai ce
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Jannati adn, aljannar da aka ce za su shiga ita ce aljanna ta zama na dindindin, wato adam shine iqama ila al-abad. Da idan an shiga aljanna babu fita, sannan ko babu tsufa a ciki, sannan ko babu mutuwa. Wato shine babbar kamalun ni'ima kenan a cikin aljanna, ba tsufa ba mutuwa, sannan ko ba za a kare ba. Don abin da ke karewa shine abin da rana da dare suke zo masa. Duk abin da rana da dare suke zo masa to zai kare. An gane ko? To amma aljanna fa la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Wani ya ce ukuluha da'imun wa zilluha.
Zamanta na dindindin ne, abin da ke cikinta kuma na dindindin ne, inuwar ciki ta dindindin ce, komai. Jannatu adnin yadkhulunaha, ita ce aljanna ta zama wadda su ɗan aljanna, jannatu adnin allati wa'ada ar-rahman, ita ce aljanna wadda Ubangiji rahama yayi alkawali ga ibadahu bayinsa bil ghaibi, tana nan a ɓoye. Abinda duk ke cikin ta labari ake bayarwa. Wajen ci a cikin ta akwai kaza, a cikin ta akwai kaza, wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Mathal jannati allati wu'ida al-muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli duk labari. Abdullahi da Abu yake cewa duk wannan kamar kayan bol ne. Ka tashi daga nan Maiduguri za ka Kano, sai ka ga titi an ce kibiya ta nuna in ka bi nan za ka je Kano. Kaga in ka je wurin kibiyar ai baka je Kano ba. To haka da abin da ke cikin Qur'ani fassarar za ta zo ranar tashin kiyama ga wanda ya arzuta shiga aljanna. Allah sa mu cikin su. To ita ce aljanna wadda Allah ya yi alkawalinta ga bayinsa bil ghaibi, tana can a ɓoye. Inna fil jannati ma la aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar. Cikin ta abin da ido bai taba gani ba ne, kunne bai taba jin sautin sa ba, ko a zuciya labarin sa bai taba darsuwa ba. Faɗa ake kawai dan a kwatanta ma, amma ya fi ƙarfin a gaya maka. Kwatance ne kawai ake wa mutum duk abin da ke cikin Qur'ani game da aljanna. Innahu kana wa'duhu matiya, tabbas alkawalin Allah abu ne wanda yake na riskuwa. Idan Allah ya faɗa ku cewa bai za su taras, to lalle za su taras da shi. La yasma'una fiha lagwan illa salama, su ɗan aljanna ba sa jin lagaw a cikin aljanna illa salaman, sai dai sallama. To menene lagaw? Waɗansu malamai suka ce shi allagaw shine dukkan zance wanda ke babu amfani a ciki a duniya ko a lahira. Sawa'un ya ƙunshi a shari'a, ya ƙunshi shirka, ya ƙunshi bid'a, ya ƙunshi batsa, ya ƙunshi ba'a, ya ƙunshi giba, duk lagawo ne. Shi yasa aka ce mummune suna nisantar lagawo a nan duniya dan suna son a cikin aljanna kuma dama babu lagawo, sai su dace da sanki. La yasma'una fiha lagawan illa salama. Su mummune a nan da sun ji lagawo sai su wuce. Wa idza marru bil lagawi marru kirama, wa idza sami'u lagawa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabghi jahilin. Haka mummune suke. To a aljanna ba za su ji lagau ba, dukkan wani yataccen zance, wani a shari'a, wani shirme, duk ba za su ba, illa salaman, sai dai sallama. To menene ma'anar sai dai sallama? Sai waɗansu malamai suka ce sallama shine da za su rinka yi wa juna. Don Allah madaukakin sarki ce innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Abinda suke gaida da juna da shi shine assalamu alaikum, assalamu alaikum. Karshen magana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa udkhila alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha bi idni rabbihim tahiyyatuhum fiha salam. Gaisuwar da za su rinka yi wa juna shine Allah ce illa salama. Waɗansu suka ce illa salama ay illa salamun mala'ikati alaihi, sai gaisuwar da mala'iku za su rinka yi musu. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Sallama da mala'iku za su yi. To duka maganganun guda biyu kowanne aya ta kunshe. Tabbas yan aljanna za su rinka yi wa junansu sallama. Tabbas mala'iku duk lokacin da suka gansu kuma za su ce da su assalamu alaikum, dan su nuna dawwamar aminci. Sun amuntu daga mutuwa, sun amuntu daga tsufa, sun amuntu daga juyin mulki, sun amuntu daga a fitar da su. Dindindin suna cikin aljannar rahama. Ba inda ake cikin aminci sai cikin aljanna. Duk inda ba aljanna babu aminci. Domin dukkan yan tsaro sun zagaye gidan gwamnati sun tsare, kar a shiga, kar ka shiga. An zagaye gidan shugaban kasa an tsare, sai mala'ikan mutuwa ya zo baya neman famiki. Babu yanda za a yi a baka tsawon rai ka daɗe kana murza zaranka da ka take cewa wai shekaru da yawa yana ta murza zare, zai zo wata rana ba zai murza ba yi ba haka ba ne ba, ya murza ya murza. Kullu ibn unsa wa in talat iqamatuhu Yawman ala alatin hadba'a mahmulu. Ai duk ɗan da mace ta haifa, ko da ya daɗe yana murza zaransa, wata rana za a ɗauke shi akan katako ko cikin akwatu, za a tafi da shi makabarta. Wanda ya fi kowa son ka a duniya shine zai ce ga wurin nan a ƙarsa kasa a nan. Wanda ya fi kowa ƙaunar ka shine zai ce ga wurin nan, shi zai sanar da mutane a telefon ne, a gidan rediyon, jama'a a zo a kai. Ba zai maka tara bai zauna da cikin kabari tsawon minti 5. Inda za a yi mutuwar tsautsayi ka mutu ƙarfe 11 na dare, jama'a sun fara bacci, a ce to ai sai da safe za a yi masa sutura, sai a kira wuce a ce to ka kwana a ɗakin da gawa take. Sai a wa wani sai da a nemo liman, shi ba zai kwana ba a ɗakin da gawa take. Yanzu ka zama abin tsoro wajensa. To dan Allah duk mutumin da wannan shine ƙarshen sa, kowane ɗaya cikin mu fa, ko sarki ko bafade, ko mai kuɗi ko wanda ba shi da shi, ko mai mulki ko wanda ake mulka, kowa fa wannan yake jira. To menene abin da dan adam zai alfahari da shi a duniya kenan in ba ya bi Allah ba? Ai ba abin alfahari illa ka bi Allah, ka tsayar da sallah, ka tsare, ka bayar da zakka, ka kiyaye haƙƙin iyaye, ka kiyaye haƙƙin dukkan ma'abucin haƙƙi a kanka. Shikenan, wannan shine gata. La yasma'una fiha lagwan illa salama, ba za su ji lagau ba sai dai su rinka jin sallama. Wa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya, arzikin su yana zo musu fiha cikin aljanna bukratan wa ashiya, safe da yamma. Menene abin nufin safe da yamma? A aljanna babu safiya babu marici. La yarawna fiha shamsan wala zamharira. Shine suka ce kaddara al'amarin ake a ta fuskar awanni, ba wai dan dare na zuwa ko safiya na zuwa. Za a kaddara ne gwargwadon awa nawa ke shuɗewa dare ya zo ku kawo musu kaza, gwargwadon awa nawa da ke shuɗewa safiya ta zo ku kawo musu kaza. Amma laisa hunaka shamsun wala zamharir. Tilkal jannatu allati nurisu min ibadina, waccan fa ita ce aljanna wadda za mu gadar da ita cikin bayanmu ga wanda yake cikin bayan wanka na taqiya, wanda ya kasance wato mai takawa, mai kiyaye dokar Allah. To sai Allah ya
وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا.
Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an ɗauki kwanaki bai ga mala'ika Jibril ba, tsawon kwana 10 ko 12, haka waɗansu malamai suka ce, waɗansu suka ce tsawon kwana 40. A taƙaice dai an samu lokaci mai tsawo bai gan shi ba. Lokacin da mala'ika Jibril ya zo sai manzon Allah ce da shi, ma yamna'uka an tazurana aksar mimma tazuruna. Me zai hana ka ka kawo mana ziyara akai akai sama da ziyarar da kake kawo mana yanzu, yau ka zo wata rana baka zo ba? Ai ya kamata kullum muna tare, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah na faɗin wannan fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Ai mu ba ma saukowa daga sama, mu mala'iku ba ma sauka daga sama, kamar mala'ika Jibril kenan ke faɗa masa, illa bi amri rabbik, sai da umarnin Ubangijinka. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana. Allah madaukakin sarki a wurinsa ne abin da ke gaban mu yake, a wurinsa ne abin da ke bayan mu yake. Abin da ke gaban mu shine wanda muke fuskanta na duniyar mu, al'amuran gaba ɗaya hannun Allah suke, ba abin da ke faruwa sai daga damarsa. Wa ma khalfana, abin da zai biyo bayan duniya na lahira, duk wannan a hannun Allah yake, ba mai taya shi gudanarwa, shi kaɗai ne. Mu mala'iku umarni ake kuyi kaza, amma ba taya Allah muke ba. Dan haka zuwan nan ma da mala'ika Jibril ke yi kenan sai da izinin Allah zai so. Ba shi ne zai zaɓi cewa yau bari in je wurin annabi da walaha ko in je bayan la'asar ba, sai in Allah ya ce ka. Shine ma'ana wa ma natanazzalu illa bi amri rabbi lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina zalik. Haka abin da ke tsakanin duniya da lahira din duk a hannun Ubangiji yake. Wa ma kana rabbuka nasiya. Ubangijinka ba mantawa yayi ba da kaga bai turo mu ba, bai yi da dama ba ne ba, lokacin turo wanne bai ba, amma ba manta yayi. Wato wannan kamar tana Kamanceceniya da ayar wadduha wal layli idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Ubangijinka bai yi ban kwana da kai ba, bai kuma watsar da kai ba. Shine ma'ana wa ma kana rabbuka nasiya. Ubangijinka ba manta yayi ba, lokacin zuwan ne kawai bai ba, shi yasa mala'ikan bai zo ba. An gane ku? Rabbus samawati wal ardi, shi Ubangiji Allah ta'ala shine ubangijin sammai da kuma kasai, sama guda bakwai, ƙasa guda bakwai, shine ubangijin su wanda ya halicce su, yake kulawa da su, da kudurarsa yake riƙe da sama da ƙasa. Ba dan yana riƙe da su ba da sun rushe. Domin kaga sama dai a nan ba wata gwafa ko filas da suke tokar da ita, a sama babu wata kugiya da ke riƙe da ita, Allah ne ke riƙe da ita. Wa yumsiku samaa an taqa ala al-ardi illa bi izni. Allah ya riƙe sama ba za ta faɗo ba sai inda izinin sa. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah shi ke riƙe da sammai da ƙasa dan kar su gushe daga inda suke. Wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di, inda za su kau daga inda suke ba wanda yake sai riƙe su wanda ba Allah ba. An gane ku? To kaga rabbu, kaga tamamur rububiyya din kenan, cikar mulki kenan, shi ke mallakar sama da ƙasa, yake kulawa da su. Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su na halittu. Da haka fa abuduhu, ka bauta masa ya kai mai sauraron Qur'ani. Wastabir li ibadatihi, ka jura haƙuri wajen bautar Allah. Domin wajen kiyaye dokar Allah da bin umarninsa a bayan ƙasa sai ka gamu da matsaloli. Wani lokaci mutane su tsane ka, wani lokaci mutane su ce kai ba daidai ba. Kowa so yake a bisan zuciyarsa. To kai ko ba ruwanka da son zuciyar kowa, sai abin da Allah yake so shine zaka zartar. Wastabir li ibadatihi, ka jura haƙuri wajen bautar Ubangiji. Sai ce hal ta'lamu lahu samiyya, shin ka san wani takwara ga Allah wanda za a ce yana da suna irin sunan Allah? A'a. Ko kuma hal ta'lamu lahu samiyya, shin ka san wani mai kama da Allah ta fuskar cikar mulki da bunƙasar mulki da kudura da irada mai irin na Allah? Babu shi. Domin hal a nan gurin alamar tambaya ce, amma ma'anarsa annafi, kore abu. Kamar yadda Allah ya ce wa hal tara lahum min, fa hal tara lahum min baqiya, shin kaga sauransu? Bi ma'ana la tara lahum min baqiya. An gane ko? To sai ayar gaba.
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Wa yaqulu al-insanu, zaka ji dan adam yana faɗa, wato wani mutum cikin mutane kenan da bai yarda da tashin kiyama ba, bai yarda ba Allah na iya farfado da rayuka bayan mutuwa. Zaka ji na cewa a idza ma mitu, yanzu ni idan na mutu, la sawfa ukhraju hayya, kuma yanzu da sannu za a zo a sake fito da ni cikin ƙasa ina rayayye. Haka yake tambaya. Shine Allah ce a wala yazkuru al-insanu, to shi dan adam ɗin nan mai faɗin wannan magana ba zai yi tunani ba cewa anna khalaqnahu min qablu, mun halitte shi da can, min qablu, da can, wani mai kusaya alhali bai zama wani abu ba, mun samar da shi daga babu. To yanzu ko bayan mutuwarsa ya shiga cikin ƙasa ya zama kashi farisal, sai kuma tayar da shi da farfado da shi ya gagare ni. Menene abin da zai fi zama wahala in har akwai abin da yake mai suna wahala game da Allah? Ka san dai wurin Allah babu mai wahala, amma a hukunci menene abin da zai fi wahala a tsammanin? Samar da abu daga babu ko kuma gyara shi bayan ya lalace? Samar da shi daga babu ya fi wahala. To Allah ya samar da dan adam daga babu, to bayan dan adam ya mutu sai kasa gyara shi. To an je kamar misali na tsara ya yi mota sai ta lalace, sai aka ce a mayar ya gyara, sai aka ce ai ba zai iya gyara ba. To da ba shi ya mota ba. Kafinta ya yi kujera sai ta karye, sai aka ce a kai kafinta ya gyara, suka ce ai ba zai taɓa gyara ba, ai tunda ta lalace haka za ta ci gaba da wama a lalace. Ka ga ba zai yi, duk duniyar masu hankali ba za su yi da wannan ba. To Allah shi zai tashi kiyama a ce ba zai iya ba. Awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yakun shay'a fa wa rabbika.
Sai Allah yake rantsuwa, ina rantsuwa da Ubangijinka ya kai wannan annabi, la nahshurannahum, wallahi tabbas sai mun tara su mutane wuri guda, wacce ya tsina tare da aljanu, thumma lanuhdirannahum, sannan sai mun halarto da su waɗannan mutane haula jahannama, daura da wutar jahannama, suna kusa da ita, jisiyan a gurfane, dan a nuna kaskanci game da su. Haka Ubangiji ta'ala ya rantsuwa akai cewa lalle sai ya tafi kiyama. To wannan inkarin tashin kiyama ya zo a wuraren da dama inda zaka ji kafin suna cewa a yanzu na wa kunna turaban, a inna la mab'usun, a inna la madinun, suna cewa yanzu a sake tayar da mu. Ubangiji ta'ala kuma yana ta buga musu misali cewa ai shi ya halitta da tun da yayi ta da farko da ta ba zai masa wahala ba. Wa huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi wa lahu al-mathalu al-a'la fi samawati wal ard wa huwa al-aziz al-hakim. Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara. Wani babban dalili kan tashin kiyama, fitar da abu daga cikin kishiyarsa. Itaciya ɗanya sharaf, ba abin da ke cikinta sai ganye ɗanye ba busasshe ba, da ruwa da damshi a tattare da ita, amma a fitar da kishiyarta shine wuta daga cikinta. Wannan ba kudura ba ce ba? Shi allazi ansha awwala marra, wanda da ya faru halitta shine kuma zai sake farfado da ita bayan mutuwarsa. Tallafi.
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Allah ce summa lananzi anna min kulli shi'a, sannan tabbas sai mun ciro daga cikin kowace tawaga, daga cikin kowace ƙungiya, sai mun ciro ayyuhum ashaddu ala rahmani atiya, sai mun zakulo mun fito da wannan su ne ya fi taurin kai ga Ubangiji. Wato a fara na masa azaba a gaban saura. Idan an zo mutanen Fir'auna, duk cikin mutanen Fir'auna wa ku kowa ku tsara kenan, ba shi Fir'auna ba? Ba haka ba ne ba malam, kuma nan da daidai ne inda muka fara. Wato kaga kenan Fir'auna ba sai fi kowa taurin kai a cikin su ba, to sai an fara fito da an masa azaba kafin saura. Idan an zo cikin mutanen Karun shi ya fi su, shi ma sai an fara fito da shi. Haka in an zo kowane zamani wanda ya fi kowa taurin kai cikin zamanin shi za a fara lallasawa da azaba a gaban sauran. An gane ko? Shi ne sun wala nan da anna min kulli fi'atin, tabbas sai mun zaro mun zakulo wanda a cikin kowace tawaga wanne ne wanda yake ashaddu ala rahmani itiya, wanda yafi kowa taurin kai ga Ubangiji. Thumma la nahnu a'lam, Ubangiji ke tabbas mu ne mafiya sanin game da billazina hum aula bi hasliya, su wane ne cikin jama'a, su wane ne cikin kowace al'umma suka fi cancantar shiga cikin azaba. An gane ko? Ubangiji yana sanar da kowa, yana riƙe da kowa, duk abin da aka yi ya sani. Amma dan yankan shakku ya sa mala'iku su rubuce duk abin da ke gudana. To wanda ya sa mala'iku su rubuce abu kuma da shi baya da hikar abu, kaga ran tashin kiyama waye fi cancantar shiga azaba ai ya riga ya sani. Shine sun bala nahnu a'lamu bil ladina hum awla biha kulliya. Wa in minkum illa wariduha, wa in minkum babu wani daga cikin ku illa wariduha face sai ya gangara mata ita wa kenan jahannama. Kana ala rabbika hatman maqdiya, kana ala rabbika, wannan al'amarin da ya kasance wurin Ubangijinka hatman tabbas wanda yake na wajibi ya wajabta wa kansa, maqdiyan abun zartaswa, an riga an yanke, rufi'atul aqlamu wa jaffat as-suhuf, babu wani cikin mutane face sai ya gangara wa jahannama. Yace summa nunajji alladhina taqaw Sannan sai mu tsamar da waɗanda suka yi takawa, suka kiyaye dokar Allah, suka ji tsoron Allah, suka bi Qur'ani, suka bi hadisi, suka bi shiriyar sahabbai da tabi'ai da magabata na gari. Wa nazaru zalimin fiha, sai mu ƙyale azzalimai a cikin ta jisiyan, suna gurfane cikin azaba. To malamai sun yi saɓani dangane da wa in minkum illa wariduha, me wannan aya take? Maganganu guda huɗu. Waɗanda suka ce wa in minkum illa wariduha, ba ɗaya daga cikin ku face sai ya shiga cikin ta. Wato cikin dukkan mutanen duniya kowa sai ya fita cikin wuta, da wanda suke za su dawoma a ciki da wanda za su wuce aljanna. Sai da abin da ke faruwa shine su mummunai idan sun shiga masu jin tsoron Allah ba za su ji zafin ta ba. La yasma'una hasisaha. An gane ko? Ulaika anha mubaduna la yasma'una hasisaha, ba za su ji zafin ta ba. An gane ko? Na biyu suka ce abin da ake nufi da wariduha ƙetare ta za a yi akan sirati, domin kafin a shiga aljanna dai akwai sirati wanda za a bi ta kansa. Yi wannan sirati da za a bi ta kansa ai ƙarƙashin sa wutar jahannama ne. Duk mummune za su samu damar wucewa ta kan sirati, da yawa daga cikin mummune sai wanda zunubin su suka tsayar da su. Wani zai wuce yadda ka san kiftawar ido, wani kamar walƙiya, wani kamar ingarman doki, wani a guje a ƙasa, wani da rarrafe. Ƙarshen wanda zai wuce annabi ce shine mutumin da akwai ƙungiyoyi a jikin sirati din, su fusgo shi nan gurin ya samu ya wuce, an ji masa rauni a nan, a fusgo shi nan ya wuce, can yana jan gindi ya samu ya haye, ya ya kalli jahannama ya ce Allah, Allah da ya tsamar da ni daga cikin godiya ta tabbata ga Allah da ya tsamar da ni daga gare shi. Allah ta yi wa alaƙa. Ya sha da kyar, yo na sha da kyar, ai ya fi da kyar aka kama ni. Na sha da kyar, ai ya fi da kyar aka kama ni. To shine suka ce wato wariduha, wato shine aljawaz ala sirat, wucewa kan sirat. Kun gane ko? Waɗansu suka ce wa in minkum illa wariduha, ba wani daga cikin ku face sai ya gangara mata, ma'ana zai bi ta kusa da ita ne ya wuce. Mummuni ya samu wucewa, wanda ba mummuni ba kuma a jefar da shi. Kaga wannan baya da nisa da magana ta biyu da muka ambata. An gane ko? Akwai wanda suka ce kuma wa in minkum illa wariduha, ba ɗaya daga cikin ku face sai ya ji ɗanɗananta ita wuta ɗin. Sai suka ce wannan zazzaɓi kenan, dan ya tabbata cikin hadisi zazzaɓi kamar huci ne na wutar jahannama, kamar yadda wani hadisi ya nuna. To cikin waɗannan maganganu guda huɗu dai maganganun da suka fi ƙarfi a gaskiya wanda suke da dalilin zahiri shine maganar farko da ta biyu. In ma dai a ce za a bi ta ciki amma ba za a ji zafin ta ba, in ma a ce wucewa kan sirati. To galibin malamai suna tafiya akan wucewa kan sirati. Suka ce saboda ne akwai mutanen da annabi nuna ba za su shige ta ba. Idan aka ce illa warduha, wannan yana nufin ta an shige ta, to kaga zai zanto ya fitar da wancan hadisi na annabi. To akwai hadisi da za su taimaka mana kaɗan wajen fahimtar wannan. Hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah, Allah ya kare yadda a gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma ahadun yamutu lahu thalathatun min alwaladi fayaliju an-nara illa tahillatal qasam. Yace ba ɗaya da zai mutu alhalin yana da ‘ya'ya guda uku wanda ya ba su tarbiyya ta musulunci, sannan a ce zai shiga wuta, ba zai yiwu ba. Illa tahillatul qasami, sai gwargwadon yadda za a warware rantsuwa. To menene rantsuwar? Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Suka ce hatman maqdiya din rantsuwa ce Allah ya sai an mutu. Kenan ko da mutum zai shiga aljanna, wato zai shiga ciki amma gwargwadon yadda za a warware rantsuwa. Sai suka ce gwargwadon warware rantsuwar shine wucewa ta kan siradi din. Ai rantsuwar da ya an warware ta. Idan mutum ya rantsa ya ce wallahi yau ko ana ha maza ha mata suna shigo masallacin nan, waɗansu kuma suka tsaya a waje suka ce bai isa ba, sai ya faki idan su a guje ya shigo ciki kamar taku ɗaya biyu, suka kama suka jefa shi a waje, ya shiga ciki ko bai shiga ba, ya warware rantsuwar kuma ya warware. Ka gani ba ka fa illa tahillatul qasam, tahillatul qasam, wato gurgurdan yadda za a warware rantsuwa. Sai suka ce to kaga wannan hadisin na nuna shiga kenan. Hadisi na gaba, Jabir yake cewa akhbaratni Ummu Mubakkir, Ummu Mubakkir ta ba mu labari annaha sami'at an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yaqulu inda Hafsa.
Ta ji annabi na faɗin magana a wurin wato ainihin Hafsa, ɗaya daga cikin matansa. Maganar da yake faɗa a wajen ta yake la yadkhulun nara insha Allah min ashabi shajarati ahadun allazina bay'u tahtaha. Yace duk cikin wanda suka yi mubaya'a tare da ni ƙarƙashin itaciyar nan, bai'ar da ake kira bai'atul Ridwan, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara. Sahabban da suka wa annabi mubaya'a a Hudaybiyya ɗin nan kan cewa suna tare da shi a je a yaki Makka. Annabi ce duk wanda ya mubaya'a nan ba wanda zai shiga cikin wuta. To kaga mutum 1,500 ne kuwa, waɗansu suka ce 1,400, su ne wanda suka mubaya'a tare da annabi. Lokacin da annabi ya faɗa wannan magana, qalat bala ya rasulullah, sai Hafsa ta ce a'a annabin Allah. Fanta hara, sai annabi ya mata tsawa ya ce ya na ce ka zaki ce a'a, me kika dogara da shi? Qalat Hafsa, sai Hafsa ta ce wa in minkum illa waridha kana ala rabbika hatman maqdiya. Ai Allah ya rantsa ya ce kowa sai ya shiga, dan me zaka ware wanda suke muka baya ka ce ban da su? Sai annabi sai ya ce faqad qala Allah, yau ki qala ta ayar ga wanda bake ba Allah ce summa yunajji allazina taqaw, sannan za mu tsamar da wanda suka yi takawa, wa nazaru zalimin fiha jisiya, azzalimukum misali ta cikin na gurfani. Kenan wanda suka yi takawa ba za su shiga ba, a wanda suka za su ruwa kuma duk sun yi takawa, ba haka ba ne ba? To kaga dai da wannan ne waɗannan maganganu guda biyu ake ta kikikaka tsakanin wanda ke cewa za a shiga, amma su mummunai wutar sai ta zame musu bardan wa salaman kama kanar bardan wa salaman ala Ibrahim. In an shiga ma ba za su ji zafin ta ba su mummunai. Yadda ka san a nan gidan duniya lokacin da aka kona Annabi Ibrahim bai ji zafin wutar ba, to haka kuma ba za su yi ba. Amma a su mummunai kenan, su ko kafirai za su yi azaba. An gane ko? Tsakanin kuma wanda suka ce a'a ai ba shiga ne kai tsaye ba, a'a za su bi ta kanta ne ta kan sirati, tunda ko sun bi ta kanta, tunda kasa ita ce kamar sun bi ta cikin ta kenan sun wuce. Sai dai wucewar gace da suke akan gada ne za su bi su wuce, kaga ba su ji zafin ta kenan. To waɗannan maganganu guda biyu su ne maganganu da suke wato galibin malamai suke faɗa a cikin littattafan tafsiri dangane da fassarar wannan aya. To sai aya ta gaba latin.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير؟ قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما؟ أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا؟ وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة، إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Wa idza tutla alaihim ayatuna, idan an karanta musu ayoyin mubayyinatin waɗanda suke a bayyane filla filla daki daki, qala allazina kafaru, sai waɗanda suka kafurta su rinka cewa lil ladzina amanu, wato su rinka faɗa wa mummune cewa ayyul fariqayn khairun maqama, cikin kungiyoyi guda biyu su wane ne suka fi kyakkyawan wurin zama, wa ahsan nabiyya, da kyakkyawan wurin hira. Maqam shine gidaje, wurin kwana. Nabi shine wurin hutawa, wurin da ake haɗuwa ana hira. Mu da ku suwa suka fi kyakkyawan wurin zama, ma'ana matsuguni mai kyau, gida wanda ke cike da kayan alatu. Su wane ne kuma suka fi kyakkyawan wurin hira? Wurin hiran ma namu da naku ai ba iri ɗaya ba ne ba. Ku ya yi annasu ne ba ku da komai, wato talakawa ne ba ku da komai. Haka kafirai suke faɗa wa mummuni. Shine Allah ke cewa wa kam ahlakna qablahum min qarnin, Nawa nawa ne muka hallakar tun kafin su, hum ahsanu asasan, wanda sun fi na yanzu asasan, wato kayan alatu, wa ri'iyan, kuma sun fi na yanzu kyawun ri'iyan, wato magana, shine duk abin da za a kalla ya burge mutum. Abun nufi su kafiran yanzu suna takama da cewa suna da dukiya, suna yi wa mummunai wato ainihin ba a cewa ba ku da komai, talakawa ne ko ba ku da komai. Saboda haka yadda a nan gurin muke cikin nema, a can ma haka ne. Haka kafirai suka rinka faɗawa mummunai lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala allazina kafaru lil ladzina amanu law kana khairan ma sabaquna ilayhi. Suka ce musuluncin da ake kuke kira akai da alheri ne, ai da ku riga mu gane shi ba. Ku gidadawa ma ina zuciyar ku za ta gano wani alheri har ku riga wani zuwa? Tunda har ko ga mu gano ba, to ba alheri ba ne. Kuma a nan gurin tunda kuka gan mu da dukiya da 'ya'ya, to dama juma'a da za ta yi kyau daga Laraba ake gane ta. A can ma haka za a gan mu da dukiya da 'ya'ya. To Allah ku yi ta mayar musu da martani: wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Dukiyar ku da 'ya'yan ku ba za ta kusantar da ku komai ba a wurin mu, illa man amana wa amila salihan. Dole sai an samu wanda ya imani ya aiki na gari. Fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu. Irin wannan su ne suke da sakamako abun ninkawa a wurin Ubangiji. Wa hum fil ghurufati aminun, amintattu suna cikin gidajen aljanna, wanda suka yi imani da aiki na gari. Ba wane ne yafi kuɗi a banki ba, a gida ko a waje, ba wane ne yafi yawan fulotai ko motoci, ko waye yafi samun kafa da kaza. Duk wannan a nan gidan duniya ne. Dangantakar duk a lahira ta riga ta yi. A lahira waye ya imani, waye ya aiki na gari. Wal asri innal insana lafi khusr, sai wa? Illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ba wanda zai tsira sai wanda yake cikin wannan ya haɗa siffofi guda huɗu: al-imanu, al-amalu salihu, at-tawasi bil haqqi, at-tawasi bis sabr. Ga imani da Allah da ranar tashin kiyama, ga aiki na gari, shine duk aikin da ya dace da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ga wasiki da gaskiya, shi yana gaskiya kuma yana tilasta mutane kan ayi gaskiya. Wa tawasaw bis sabri, kuma yana haƙuri, dan in za ka yi imani, ka yi aiki na gari, ka yi gaskiya, to sai mutane sun tsane ka, to sai ka jure bisa ga tsanan nan, kar ka ƙyale gaskiyar nan dan bin san zuciyarsu. To wanda ya wannan shi kadai zai tsira. Amma su suna alfahari cewa ai cikin mu wane ne yafi kyawun mazauni, waye yafi kyawun wurin hira. Sai Allah sai da can kafin su mun halakar da waɗanda suke hum ahsanu asasan war'iya, sun fi su kayan alatu, sun fi su magana. Wato ri'iyar shine duk wani abu da za a gani ya burge ka, gida da za a yi wa fanti, ko a sa masa fulawoyi, ko a sa waɗansu fitilu masu kaza masu kaza, duk wannan shine ri'iya. Wato suna alfahari da shi kan talakan da ba ya da wannan. Da Allah sai da can duk mun halakar da masu wannan. Duk abin da yake cikin duniyar nan fa yanzu wato kauyanci ne an kwatanta da wanda ya taɓa wucewa. Duk abin da ke duniyar nan, ba duniyar kwamfuta yake ciki ba, da fax, da telefon, da wane ne, da kumbo, da rokoki, da nukiliya, wallahi duk kauyanci ne an kwatanta da na da. Da nassin Alqur'ani mai girma, duba ayoyin cikin Alqur'ani mai girma da suke ba da wannan labari, ya ce wa kam ahlakna qablahum, nawa nawa ne cikin karnaku sanctuaries da dama da suka wuce baya. Ahlakna, mun halakar da su, qablahum, kafin na yanzu. Hum ahsanu, su waɗancan daɗin su ne suka fi kyawun asasan kayan alatu da kayan burgewa. Wari'iyan da magana birnin sun fi na yanzu. In ka koma suratul Rum ma haka za ta ji da kai: awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu allazina min qablihim. Mutane su yi tafiya ban kasa mana su ga yaya ƙarshen waɗanda suke kafin su. Kanu ashadda minhum quwwatan, sun fi na yanzu ƙarfi na daɗin ba, ƙarfin nukiliya, ƙarfin soja, ƙarfin siyasa, ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Ashadda minhum quwwa wa asaru al-arda, sun bincika ƙasa, sun yi noma, sun fitar da ma'adanai da albarkatun ƙasa. Wa amaruha, sun rayar da ƙasa, aksara mimma amaruha, sama da ne yadda ne yanzu suke raya ƙasa. Wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, sai manzanni suka zo da hujjoji daga Allah. To da manzanni suka zo da hujjoji daga Allah, me suka ce musu?
Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al-ilm. Sai suka ɗauka ci gaba ya wadatar, ba su jiran wahayi. Ana maganar ci gaba a tattalin arzikin kasa, siyasa, mika hannu mulki fara hula, wa yake magana addini? Ci gaba. Farihu bima indahum min al-ilm. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Abinda suke izgili sai ya sauka akan su na azaba. Kaga na da sun kuna yanzu kenan ci gaba. Wallahi ayoyi cikin Qur'ani da zaka ji sun fi 10 wanda suke baka wannan hikaya. Abin mamaki, bai gota uku da suka wuce ba, cikin ansoshin tambayoyinku a BBC, sai wani yake tambaya dangane da pyramid na Misra, waɗannan dalar da fir'aunonin da suka yi, cewa wai yaya aka yi aka yi su. Dukkan masana tarihi suka ce kai ba wani ɗan adam da zai iya ce maka ga wata na'ura irin wanda muke da ita yanzu wadda da ita aka yi wannan dalar ta mare marin duwatsu. Kafin da ya fito da masallacin nan sau nawa aka fara sun fada su daga kasa, suna tafiya suna tsukewa, suna tafiya suna tsukewa, har bulo na ƙarshe katon guda ɗaya wanda da kyar in mutum 100 suka haɗu za su iya ɗaukar shi, guda ɗaya na ƙarshe shine a sama banda shi ba kowane. Suka ce kai duk masana tarihi da suka je suka kalli wannan suka ce kila dai ko mutanen da ne sun fi yanzu girman jiki suka yi haka. Waɗansu suka ce a kila akwai waɗansu na'urori waɗanda suke da su wanda mu ci gaban mu bai kai ba yanzu. Da haka suka faɗa. Wallahi haka turawa suka faɗa. A shi an riga an cinye duniya, an ci saura ne ya rage, kuma sai a rigima akan saura. An cinye to za ka miƙo kwana aka ce ku suɗe, sai kuke rigima, ni zan suɗe, wannan sai ni zan lashe. Qul man kana fi dalalati, faɗa musu cewa dukkan wanda ya kasance zai dawwama cikin bata, falyamdud lahu ar-rahmanu madda, Ubangiji ta'ala ya yalwata masa iyakacin yalwatawa, zai ba shi rayuwa, ya ba shi lafiya, ya je ta saban sa min babin istidrak, yana masa talala ne mai kamar take. Hatta idza ra'aw ma yu'aduna, suna nan akan haka har sai lokacin da suka ga abin da ake musu alkawali da shi. Imma azaba, imma azaba a nan gidan duniya, Allah ya alkawari fa aka gwamza yake tsakanin musulmai da kafirai, musulmai za su ci nasara in za a yi jihadin musulunci. Wa imma sa'ata, imma kuma kawai su gansu a kiyama. Sai daga cikin wannan kafirai ke jira, ko dai musulmai su ci nasara akan su, su rarrasa su, su ribace gidajensu da komai nasu, ko kuma ya kasance wato ainihin kiyama ta zo musu. To idan ɗaya daga cikin wannan ta faru, fa sayalamuna, sannan ne za su gane man huwa sharrun makanan, wane ne yake kan mafi munin matsayi tsakanin su da mummunai, wa abu junda, wane ne wanda yake mafi raunin mataimaka tsakanin su da mummunai. Mummunai mataimakin su shine wa Allah. Yace wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin. Kafirai kuma awliya'uhum shaytan, wanda yake jibintar lamarin su shine shaytan. To tsakanin wanda Allah ke jibintar lamarin su da mummuni, waye zai su? Yadda ake yakar musulunci fa, wallahi ba dan addini ne daga Allah ba da yanzu babu shi a ban kasa. Duk wani abu kuke gani wanda Amerika da Faransa da Ingila suka sa a gaba, in dai tsari ne na dan adam sai sun ga bayan sa, tsarin Allah ne ya fi ƙarfin su. Da aka sa Rasha a gaba shekara 70 sai da aka ga bayan ta, ba haka ba ne ba? Duk wani tsari da suka sa a gaba sai sun ga bayan sa, amma tsarin Allah ne sun yi kaɗan. Suna ganin su yaƙi musulunci a ƙasashen da yake gabas ta tsakiya, sai a musulunta kuma a cikin ƙasashen su. Kullum aka wayi gari adadin musulmai karuwa ke a Amerika, karuwa ke a Ingila. Yau adadin musulmai a Ingila miliyan 2 da ɗoriya. Suna zanga-zanga a matsayinsu na 'yan Ingila. Me yasa kai shugaban Ingila kai da ake kawo Iraki hari 'yan uwan musulmi? Babu yadda za su iya. Haka ake a Amerika, haka ake dukkan ƙasashen duniya. Tsarin da babu wata nukiliya da suke ba shi kariya, tsarin da babu wata kwamfuta da suke ba shi kariya, ba wata kafar tattalin arzikin kasa da suke tare da shi. Tsari ne ilahi rabbani daga Allah, haka yake gudana tamfar yadda wuta ke tafiya cikin gari. To musulunci kenan. To kaga kenan idan ba mutum ya ce zai murkushe musulunci ko zai fito daga musulunci, yana ɓata lokaci ne kawai. An gane ko? Dan Allah ce falyamdud lahu ar-rahmanu madda. Falyamdud sunan suka ce duk da fi'il al-amr ne, amma ma'anar sa fi'ili madi, ma'ana madda lahu ar-rahmanu madda, Allah ya shimfiɗa masa lokaci, ga lokaci nan ya zo yi.
Iyakacin yin sa in fada zai da addinin Allah, iyakacin yin sa ba iyaka. Fazarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Allah ta ƙyale ni da masu karyata Qur'ani, ƙyale ni da masu karyata shari'ar musulunci, zan musu talala mai kamar su kai duk inda ba su sani ba. Ubangiji yake kulla musu kaidi nake, dabara ta mai ƙarfi ce. Shine falyamdud lahu ar-rahmanu madda. Wadanda suka ce falyamdud lahu ar-rahmanu madda fi'ilul amri ne, ma'anansa addu'a, wato yin addu'a. Kamar ana cewa ya ku mummunai, duk wanda ya doge akan bata kun kira shi zuwa ga gaskiya ya kiya, in ya isa shi dan halal ne ya fito, ku fito ku yi mubahala, ku ce mu da kai duk wanda yake kan gaskiya Allah ya taimake shi, wanda yake kan ƙarya Allah ya daidaita shi, ku gani in zai iya. Daidai yake da faɗin Allah ta'ala, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Lokacin da nasara ƴan mutan suka zo suka yi wa annabi tambayoyi a masallacin Annabi, suka masa tambayoyi game da sha'anin annabi Isa, ya ba su labarin matsayin annabi Isa a musulunci da siffar sa yadda Qur'ani ya bayar da ayyukansa da kasancewarsa Abdullahi ne, Rasulullahi ne, kalimatullahi ne alqaha ila Maryama, ruhullahi ne. Ya ba su labari ba kamar da suke cewa dan Allah ba. Sai suka ce ba su yarda ba. Ya kafa musu hujja da littattafan su suka ki yarda. Sai Allah ce to yanzu in sun ki yarda a zo kai da su a taru a yi taron Allah ne, duk wanda yake kan bata Allah ya warga aniyarsa, wanda yake kan daidai kuma Allah ya ɗaukaka shi. Sai ya kiraye su. Ka san jahilai mabiya ba su san me ake ciki ba, sai suke cewa malaman mu je mu je wallahi ai taron Allah ne. Malaman suka ce wallahi ba wanda zai wannan da annabin sai wani lafiya, ba za mu je ba. An ki, an ki. Shi ne faliyam da rahmanu wanda to shine Allah ke suka ce ma'anar su kenan, Allah na cewa duk wanda ya doge kan bata ku kirawo shi ku yi taron Allah shine in zai iya. Falyamdud lahu ar-rahmanu madda, wato ku zo a yi addu'a cewa wato kowa ya mutu akan abin da yake kai, ko ku mutu akan abin da kuke kai in kuna ganin shine gaskiya, mu mutu akan abin da muke kai, ayi wannan addu'ar ba za su iya ba. An gane ku? To abin da muka faɗa.